Fina-finai a wannan lokaci?
Gaskiya ba mu gamsu ba. Gaskiya ni dai ban gamsu da yanda ake gudanar da harka ta fim fina-finai ba.
Dalili?
Amma dan ba za ka yi jam'i ko in ce ka yi ba wa mutane cinikin goro gaba ɗaya ba. Amma akwai wasu dai ɗan kaɗan ƙalilan ne waɗanda suke ɗan kamantawa. Amma in ka kasa kashi 60 ko 70 gaskiya a cikin 100, gaskiya ba sa gudanar da wannan al'adun Hausa. Saboda wani ma fim ɗin ma in ka kalla, kai ba za ka gane cewa za ka ce wannan wani irin fim kake kallo. Kawai dai ni abin da na ɗauka suna yin fim amma ba wai fim ɗin Hausa ba.
Amma da yaren Hausa suke kuma suna alakanta shi da fina-finan Hausa ne tunda sunan ma kamfanin nasa Kannywood.
Yawwa, alhamdulillah. Akwai lokacin da muke wani gabatar da wani shiri ko in ce fim ne, zan ce wasa ne da wannan shiri ne na rediyo, kuma wannan fim, wannan shiri ƙasashe ne Ingila ne, ƙasashe masu jin turanci duk ana sa shi a lokacin. Ana ce mashi Gugar Goge. So wannan shiri akwai wata ita country rep ɗin, ita wakiliyar ita na ƙasashe na renon Ingila wanda take kula da wannan fim, ta taɓa zuwa ta same mu. Mun zauna haka ana irin hutawa ɗin nan haka muna kallon fim irin namu ɗin. Sai ta ce mana wai me muke kallo ne? Sai muka ce muna kallon fim ne. Wannan irin fim? Sai muka ce mata fim ɗin Hausa. Sai ta ce no, no, no. Ha, sai muka yi mamaki. Wannan ta ce wannan ba fim ɗin Hausa ba ne. Wallahi Shagari, baturiyan nan da ta fara nuna yadda Hausawa suke, ta fara nuna mana wai su wane ne mu tun daga farkon mu. Ranta ya ɓaci, tana nuna cewa mu da muke da al'ada kaza, muna kaza, muna kaza, muna kaza, muna kaza, ya za mu gaya mata? Da muka zama sai ta gaya mana cewa a nuna mana abu ɗaya daga ciki wanda zai nuna cewa wannan fim ɗin Hausa muke kallo. Muka rasa. Da ta fara mention, ta fara kiran wasu abubuwa namu, tun daga kan kayan abin da muke ci, irin su akushi, su waye, su meye, duka abubuwa waɗanda namu ne na Hausawa. Wallahi sai dai muka tsaya muna kallon matan nan.
Kuma Baturiya ce ko Bahaushe?
Baturiya ce, usuli yar Ingila. In kai mata turanci ma za ta roƙe ka ta ce maka dan Allah da Annabi abin da ya kawo ta Najeriya, za ta yi nazarin fim ɗin Hausa da fina-finan Hausa. Shekara 6 ta zo ta yi a Najeriya, kuma abin da take a lokacin ba ma ta so kai mata turanci. Dan ni ta taɓa cewa lallai lallai sai ta duba ta ce wai me ta ce sai ta ci ɗan wake. Haka nan muka zo ba duk dai da muka nemo ɗan wake. Muka ci ɗan wake wannan baturiya da nake ga maka a wannan time. So abubuwa ne wanda su tunda Allah ya sa suna yi, kuma waɗannan matasan suna gamsuwa da abubuwan da suke to su ɗinnan fa su fa sani fa abubuwan da suke yaɗawa ɗinnan za su iya kawo canji. Za su iya kawo canji saboda akwai masu tasiri da dama a cikin waɗannan masu wannan harkar. To amma su kuma sai suka ware kansu da daban. Kamfani na ne, zan yi nawa mai kyau. So waɗannan da suke yin marasa kyau ɗin ya kamata a janyo su a haɗu. Ku wane, eh, kai wane, ba fa haka ake sana'an nan ba. Sana'an nan tana da tsari. Yanzu ka gaya mun meye Malam Bahaushe bai da shi. Malam Bahaushe tun kafin ya anshi addinin Musulunci zai ce maka zama a dokin ƙofa ba kyau, yin kaza ba kyau, daka da daddare ba kyau. Wanda in kai compare ɗin sai ga ko a addinance waɗannan abubuwa suna da tasiri. Babu yanda za a ce kai yanzu ka san dai zama a dokin, ka zauna a bakin dokin ƙofa. Malam Bahaushe ya ce zama a dokin ƙofa ba kyau, jan rijiyar ruwa da daddare a rijiya ba kyau. Kaga which means wannan abubuwan duk wani incident, wani haɗari na iya faruwa. Amma Malam Bahaushe tun kana yaro sai a tsoratar da kai, sai a ce wanda ya fita gashi da sauransu. Babu abin da hatta kiɗa da waƙan nan muna da ita wacce wallahi tallahi inda mun inganta, amma muna bari kayayyakin mu suna ɓacewa.
Amma yanzu Ana kallon yau ba gani yanzu tunda gargajiya ce wancan, kuma yanzu zamani ya shigo, mutane suna ganin dole sai an shigar da zamani sannan kayan sana'a zai tafi kasuwa. Ba gani shi sa suke canja akalan abin zuwa wannan tsari da ake fitar da shi a wannan lokaci.
Ai shi Bahaushe har abada shi yana cikin zamani ne, saboda mutum ne wanda yake zaman kansa. Kowa tura wannan sun zo Najeriya sun same shi tsirara, amma wannan shi Bahaushe an zo an same shi da riga da wando da hula da takalmi. Shi ba wai ba mutum bane dama wanda yake zama kara zube.
Shi yana da hatta inda zai bayi ya duk abin da ka sani Bahaushe yana da shi. Kai in mutum ma Allah ya yi shi Bahaushe ma a duniya ma ya gode wa Allah. Saboda in kaga irin mutanen da suke son su ji wannan yaren, wannan yare na Hausa, sai kana tare. Wallahi akwai baturen da ni da kaina nan ya faru da ni. Na lokacin na aiki a Masaka. Baturen nan ya zo ya same ni, ni ne kaman akawu a wannan lokaci. Mai gidana kuma na ciki, general manager. Baturen nan ban ɗauka yana jin Hausa ba. Ban ɗauka yana jin Hausa ba. Sai ya yi min turanci. Mai gidana na nan, sai na ce mashi baya nan. Shikenan mai gida yana shigowa, irin zai shigo bakin ofis nan, ni kuma sai na tare mai gida na ce wurin ka daɗe, ce aka yi ne, ce wallahi wani mai jan kunne ya zo neman ka. Ya ce shi dariya. Ashe wannan bature ya ji na ce mai jan kunne. Ha, shikenan ya shiga ofis, suka gama magana shi da oga, ya fito zai wuce, daidai ina zaune a tebur ina rubutu, sai zo yayi haka, sai ya ciro a lokacin abin da daɗewa, lokacin naira ko naira 20 ne, sai ce malam mai bakin kunne, to ga wannan a sa aljihu. Kai mutumin ne ya sake ban mamaki da na zo fitowa ya nuna mai na jan Hausa, da ya daga wannan din mai bonnet kuke ce mai na mota ɗin nan ya lalace. Sai Allah bai lafiya kuma ka tsaya, ya ce wallahi wani kauri kauri nake ji. So mutanenmu, wannan yaren namu yana da tasiri. Ina janyo hankalinsu, yan fina masu wannan sana'a tamu, dan Allah dan annabi su yi ƙoƙari su kawo gudunmawarsu ta ɓangaren wannan sana'a musamman. Wallahi kai babu mutane abin da ba za ka iya yaɗa shi ta wannan hanya ta midiya ba, babu shi. Saboda haka ina kiransu, ba wai ina nuna musu wai wani a'a, ina roƙonsu ne dan Allah dan annabi, wannan fina-finai da suke yaɗawa yana fa yin tasiri akan 'ya'yanmu. To tunda ko yana yin tasiri, ya kamata su dawo su biyan da ya kamata wanda za su taimaka. In ka lura ko siyasun nan, in fina-finan nan, yau inda za a ce maka Ali Nuhu ya yanke wandon shi ɗaya yana tafiya da wando ɗaya, sai kaga yaro ya ce ni ma sai ya koya ko su wannan, ka gani. So tunda suna tasiri, ya kamata da an shi shi ma ya shigo ya dinga ya sa ido akan wannan, saboda wannan bawan Allah daga Allah ne, Allah ne ya yi wannan mutumi, Allah ne ke fito mai da wasu kalmomi da yake yi ta ɓangaren Hausa. Ko ba ka san shi ko menene, da ka gan shi ka ga lalle wannan yana fitar da wasu kalmomi wallahi waɗanda mu ka manta da su, an manta da su, amma a cikin waƙarsa sai ga ya jeho su.
Fara ma dai da jin sunanka.
Sunana Abubakar Adamu, wanda aka fi sani da Yautai.
Kasancewanka ɗaya daga cikin tsaffin jarumai a Kannywood, wanda a iya cewa kun ga jiya kun ga yau, kuma gashi yanzu na ga bakinka na motsi tun bayan cece-kucen da aka yi tsakanin jarumin mawaƙa wato Naziru M Ahmad, sarkin waƙa, da kuma sauran waɗansu furodusoshi. Ba san me za ka ce ba ne, na ga bakinka yana ta motsi ne.
To, ai menene ake cewa, Malam Bahaushe ya ce tabarmar kunya a da hauka ake naɗe ta. Ma'ana shi ne, shi dai wannan Naziru ya nuna kishi, ya nuna tausayi, ya nuna cewa ya san menene Hausa. Kuma ina so kafin in baka wani ansa, ina so in tabbatar maka cewa inda bacin a wannan zamanin akwai irin su Naziru, da wasu kalmomin na Hausa ma da sun ɓace. So irin wannan bawan Allah shi yake tada kalmar Hausa, yake fito da ita, yake yaɗa al'adun Hausa. Sannan duniya ta ji.
Yaran da suke tasowa kuma su amfana. So wannan magana da Naziru ya yi akan waɗannan masu shirya fina-finai, kusan mafi yawancinsu waɗanda suke da irin wannan halayya na rashin tausaya wa 'yan wasa, ko in ce masu faɗakarwa, sun fi yawa.
To tunda ka gangaro da wannan batu ma, kuma kai tsohon wato dan wannan harka ne ta Kannywood, masu shirya fina-finai. Shin ya tsarin ku yake a baya da wannan lokaci da ake kan wannan gaba da ake kallon kusan abubuwa na shirin rincaɓewa tsakankanin su karan kansu masu shirya fina-finan Kannywood ɗin?
Yawwa, na ji daɗin da kai min wannan tambaya. Lokacin da ita wannan baiwa Allah take cewa an ɗauki kuɗi an bata, ba a taɓa biyan ta kuɗi da ya wuce 2,000 ko? To, a mu a tsarin farko, a tsarin ma shi karan shi fim ɗin, saboda ba zan diga laifin su ba, saboda yawanci sun tsinci fim ɗin akan hanya ne. Babu wanda zai ce ya je ga wata makaranta ko ya yi wani workshop. Yawancin su sun ga wannan abun a hanya ne, court action, sun ga ana yi, su ma suka tsira. Amma a tsarin fim shine akwai abun da ake ce mashi contract agreement. Akwai wani form da ake ce ma contract agreement. Duk director da producer yana da wannan form ɗin, wanda idan za ka yi mai fim zai ɗauko wannan form ɗin ya baka. Ni wane na amince zan yi fim sin kaza akan kuɗi kaza, ka sa hannu, ya sa hannu, yana da kofi, kana da kofi. To amma sai in ji wai yanzu an ce wai mutum wai wa ɗauki kuɗi an bashi. Kaga wuce wannan ma mutum ma bai ma san ma sana'a, darajar sana'a ba, bai san darajar ta ba, shi yasa ma. Amma ni a matsayina ɗin nan da nake ɗin nan, babu yanda za ka zo kawai haka nan, ka zo kawai haka nan, ka zo da gangame man kyamara, ka zo ka kira ni, ka sa mun kyamara, ka gama sai da ni a duniya, sannan kuma ka ɗauko ɗan kuɗi kana ka bani, ka ce wai ka sallame ni, ba zai yiwu ba.
To tunda kun ce batun faɗakarwa ne, kuma kai ka ce a can baya kuna cika fom ma kafin ku samu jijituwa tsakaninku da furodusoshi. Yanzu ina na ka samu wannan batu kawai na sai mutum ya zo kai tsaye ba tare ma da kilan babu wata yarjejeniya a ciki, a gama fim a miƙa mishi ɗan silallen shi ya gaba? A ina ka samu wannan lamari ya zama an watsar da wancan shiri an kama wani shirin daban?
Yawwa, yadda aka samo, saboda ka san duk abu, duk sana'a in za ka yi ta ba a fara ta sama, ana fara ta farko ne. To su waɗanda suke yawancinsu waɗanda suke yin irin wannan harka na shirya fina-finai ba suna shigowa ne kuɗi jari hujja ne. Ai yau ina da miliyoyi na, ina da 'yan miliyan 2, zan ce a nemo min cameraman, zan ce a ɗauko min da zo in director ɗin abuna, tunda na san court yankewa ne, action kuma in yi aiki. So sai in zo in yi duk jagwajagon da zan yi, in zo in kai kasuwa in saida. Amma inda a ce shi kanshi wanda ya san fim ɗin, ya wanda yake wannan shi producer ya san menene fim, dole ya kasance yana da wannan, saboda a makaranta akwai wannan tsarin na wannan fim ɗin. A duniyar fim gabaki ɗaya akwai wannan tsarin, na yadda zan yi aiki akan kaza, za a biya ni kaza, akwai wannan ciniki ne.
To kamar yanzu ita wacce baiwala ta yi batun talauci cewa tana cikin yanayi ne sa takan ziyarci irin waɗannan wurare don ta samu abin da za ta ci. Kana kallon kamar yanzu ma'ana ba sa kyautata ma abokanan sana'arsu kenan, tunda sukan yi amfani da damar ba su da shi ne suke taka rayuwarsu ta irin wannan tsarin?
Yawwa, ni zan ga laifin su irin wannan baiwa Allah. A wai shin sana'an nan dole mu kanmu da muka yi karata.
To ai ba ta da wata sana'a.
A'a, ni kai na fim din na fara nake yin ta ko?
Na'am.
Amma me, ai daga baya na juya na kama yin wani abu. Ai duk abin da aka ce ba in ka ga cewa ai menene da muguwar ruwa gwandakin tashi. In dai ta ga cewa ba za ta iya yin, ba za ta bi dokar wannan sana'a ba, ai dole menene duk wanda menene ya shiga motar wulakanci zai sauka a tashar kwaɗayi ai. Amma me, har gobe har jibi, kamar yadda take magana an bata 2,000, na tabbatar a cikin furodososhin nan akwai wanda in ya ganta zai iya ɗaukar 20,000, 30,000 ya bata. Sorry in kira suna. Kamar irin sorry, akwai su waɗanda na tabbatar suna da kyautatawa, waɗanda haka nan kawai ni kaina ɗin nan ban taɓa aikin ko sisi ba, amma haka nan za a ce a wasu ma da yawancin za su ce min baba. Su za su kira mu, a baba kana nan kuwa ba ma ganin ka, gashi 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 ga wannan 10,000, 5,000 za su ɗauka su bani a cikin irin waɗannan waɗanda suka ɗauke ta fa sana'a. Amma akwai wanda shi akwai, ni ina tabbatar maka ni akwai wanda ba zan kira suna ba, shi kanshi in yana saurari na ya sani. Ni kai na mai wannan fim ɗin, Na yi Allah ya isa ya fi so tiriliyan na gaji.
To me ya janyo abin Allah ya isa kuma kai da kace sana'a
To, na farko, da farko da izo har gida na ice za a yi wannan harka, za a gudu tare a tsira tare. Ba yi da ko sisi. Daga kuɗin mota shi daga nan zuwa Kano, zuwa Gadar Kazaure, saboda a lokacin an hana yin fim a Kano. Muka sauka a Gadar Kazaure, muka je muka yi wannan aiki ne sun ɗaiɗai sun tara na gama. Ya dawo ya ce za a gudu tare a tsira tare, saboda 'yan Kano in suka haɗu, in aka haɗa aka yi maka fim, in kai arziki daga nan sai nima a dawo nima sai a yi min haka ake yi. So saboda haka yanzu za a gudu tare a tsira tare. Daga baya bayan an riga an gama, ina zaune sai can sai wani abokina sai zai ce, a yau tai ashe kun sha kwana. Na ce me ya faru? Ya ce a ba fim ɗin ku kun sayar ba.
Wani fim ne wannan?
Wani fim wai shi Ibro Bugun Bako. Kun sayar da fim ɗin ku.
Wani producer ne kuma?
Eh to, ka san ba a kira suna. Amma shi kanshi ya san ko shi wane ne. Ka gane ai. So ya zo, ban san kira suna ida.
To shi kenan.
Saboda mun riga mun warware. Zo sai na ji labari an ce ai an sai da fim. Sai na zo na ce ah malam wane, da nufin cewa in na zo ni ma na nemo jakata. Har ina cewa to bari zan yi hayar ɗan sanda saboda ko za a yi mun esko, saboda ba ƙaramin kuɗi ba ne. Sai ake gaya mun cewa ai an bashi mota ne ma, an bashi kuɗi an yi kakara. Sai na ce a, sai na zo na ce a malam wane ya magana kuɗin mu harka na? Sai ce ai ni na tashi a ma'aikaci ne, saboda ai jari nashi ne gashi gashi. Na ce a to haka aka yi aka yi. Ta ce to shikenan, yanzu nawa ne aikin nan da na yi, na nawa ne? A gurin aka ce ai 500 biyar za a bani.
A kowane
A kowanne sin ina da 500.
Sun tara ka tashi da 4,500.
Da 4,500 har Kano kwana na 5 a Gada Kazaure sori. Muka dawo na anshi wannan kuɗi domin a zauna lafiya. Ka san wani lokaci za a ƙware ka, amma saboda a zauna lafiya sai ka haƙura. To tun daga wannan lokaci na lashe tun ce to ni kuwa wannan fim ɗin ma menene tushensa? Da tun da ina yin sa ne, bari in je in karanta menene shi fim ɗin, kuma in san yadda ake shi, in san shi sa ba wai alfahari ba. Tun daga ba production karan kanshi na fim da zuwa directing, babu abin da ban sani ba.
Na'am, tun da kai tsohon ma'aikacin wannan masana'antar ne ta Kannywood, kun gamsu da yadda ake shirya fina-finai yanzu ake fitar da su kasuwa?
Wasu akwai gamsuwa, akwai cigaba. Amma idan ka kasa fina-finan da ake yi kashi 10, wallahi kashi 3 ne za ka iya cewa masu waɗanda suke ba da ma'ana. Saboda
Menene matsalolin sauran?
Yawwa, kaga yanzu misali kamar wannan ƙasa da muke ciki, da irin halin da ƙasar da take ciki, mu a lokacinmu mukan ɗauka tamkar mu kamar masu wa'azi ne. Ba wai a'a na sai mota, ne aure, na yi kaza, na yi kaza ba, a'a. Mu muna ɗauka cewa duk abin da ya shafi ƙasarmu muna ƙoƙarin mu fito da wannan abu mu wayar da kan jama'a. Saboda ta hanyar wannan fina-finai za ka iya cusa ma al'umma ɗabi'u daban-daban. In ka za ka lura ko yawancin ɗinke-ɗinken nan da ake na nuna tsiraici na mata, in ka lura wannan fina-finan da suke yana taka rawa wajen irin waɗannan gurɓata matasanmu. Kowa ya san da wannan. Amma akwai yawancin daraktocin waɗanda in suka yi maka fim ko a Amerika, wallahi tallahi sai haka, ko India. Amma yawanci waɗanda 'yan wannan menene ake ce wannan roadside producers, dan ni ba ɗauke su, na ɗauki producers ne kawai ne kawai na ga ana yi, na ɗauki kyamara na yi. Su ina ba su shawara su tunda ko da ke na ji suna cewa suna da ƙungiya. Ƙungiyar nan tasu ya kamata ta tsaya fa ta sa ido fa, saboda mu ana kallon mu. Yanzu misali ga halin da muke ciki a ƙasar nan na rashin tsaro, amma ba sa yin labarin da zai nuna wannan ta hanyoyin da za a bullo, ya za a yi ta hanyar fim nan za a iya amfani da wannan hanyar a cimma buri, a jawo matasan nan namu, a tusa musu wata ɗabi'a mai kyau, a watsa musu da wannan da suke kallo na banza. Amma ba za a yi haka ba. Sannan ita kuma gwamnatin ya kamata in ma ta shigo cikin harkar fim, saboda ko menene harkar fim nan tana ba da gudunmawa. Ya kamata a ce yau an fito da wani tsari waɗanda za a dinga taimaka ma masu shirin fina-finai ɗin nan, saboda akwai su. Don na faɗa ne, inda za ka bani dama zan iya mentioning sunayen wasu fina-finai wanda su lalle ilalla in ka kalli fim ɗin su ka san cewa akwai mana. Amma yawancin fim ɗin da ka fara kallo ka san inda za a ƙare. Ɗan talaka ne ya haɗu da 'yan mai kuɗi, tana mai wulaƙanci, daga baya ta yadda ta amince an yi aure. Kullum Kan labarin aure, ɗaurin aure, mu ba mu da wani labari sai wannan.
Wani na iya cewa yau tana ta wannan magana ne, wataƙila daraktocin nan ma dai sun aje shi tunda ya zama tsohon yayi ne, shi ba sa.